Shugaba Trump na Amurka ya ce zai je taron ƙasashen ƙungiyar tsaro na NATO a ƙasar Turkiyya a birnin Ankara saboda girma da mutunci na shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan da yake gani. Shugaba Trump ya yi fata-fata da sauran ƙasashen ƙungiyar NATO, musamman Italiya, Faransa, ƙasar Jamus da ƙasar Ingila. Ya ce ba su da wani amfani, ba su taimake shi ba, ƙasashe ne da ba su da mutunci. Maganganu da ya mai zafi ya faɗa a kansu. Shugaba Trump ya ce lokacin da shugaban ƙungiyar tsaro na NATO, wato Mark Rutte, tsohon Prime Minister ƙasar Netherlands, ya kai masa ziyara, ya ce ba ku da wata kima ko daraja a idona, na fi ganin girman shugaban ƙasar Turkiyya. Har yake cewa ƙasar Turkiyya tana da tsarin soja mafi girma a ƙungiyar tsaro na NATO banda Amurka, kuma tana da ƙarfin soja sosai. Har yake cewa lokacin yaƙin Iran da ƙasar Amurka da Isra'ila, Turkiyya ta yi ƙoƙarin shigan ma Iran faɗa, wanda ni na hana Turkiyya, amma Turkiyya tsaf ta yi shirin fara kai hare-hare ma ƙasar Isra'ila saboda shigan ma Iran faɗa, amma ina hana Erdogan ya dakatar, bai kai ma Isra'ila hari ba. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani abu ne kuka ji wanda ya baku mamaki? Tabbas akwai lokacin da kafa yaɗa labarai ta Axios da Jerusalem Post suka ruwaito cewa Turkiyya na ƙoƙarin shiga yaƙi ma ƙasar Iran against Isra'ila, wanda duniya da dama an yi mamaki, wasu suka ƙaryata. To gashi yanzu ya fito fili, wanda Pakistan da Turkiyya sun taimaki Iran ƙwarai ƙwarai da gaske, saboda Turkiyya tana gudun muddin Iran ta tarwatse, to ita ma ƙasar ta za ta tarwatse. Pakistan na tunanin in Iran ta tarwatse.
Wato Donald Trump ya ba da tabbaci, ya ce ƙasar Iran ta ba wa Amurka tabbacin cewa ba za ta karɓi kuɗaɗe ko haraji a hannun jiragen da za su dinga wucewa ta Hormuz ba. Wanda kuma sai ya ce ya yi gargaɗi ga ita Jamhuriyar Musulunci ɗin. Idan wannan ya zamto ƙarya, wannan labarin, to wannan tattaunawar za ta lalace gaba ɗaya, za ta zo ƙarshe. To, tambayar da muke so mu yi, daman su suka ce lalle sai an yi tattaunawa wannan ko kuma kai ne? Amma ku ya kuke gani? Abin da ya saba ne ko kuma zai aikata?
Jama'a, Donald Trump munafikin ƙarshe ne. Donald Trump yana can ya tayar da hankali a ƙasar Amurka a halin yanzu, wato biyo bayan dakatar da duk wani yunkurin kai hare-hare daga ƙasar Amurka zuwa ƙasar Iran da Majalisar Tarayyar ƙasar Amurka ta yi. Kamar ka sani dai, majalisa dokoki a ƙasar Amurka ta haramta duk wani hari da ƙasar Amurka za ta kai ma ƙasar Iran kai tsaye. Wanda a halin yanzu ita majalisar dokokin ta haramta duk wani hare-hare da ƙasar Amurka za ta kai zuwa ƙasar Iran. Wanda kuma an yi wato yarjejeniyar tsakaita wata tsakanin Iran da ƙasar Amurka. To amma me yasa shi Donald Trump ya damu da wannan hukunci ita majalisar tarayya ta ƙasar wato ta Amurka ta yi? To wato haka na nufin cewa sulhun da shi ƙasar wato Donald Trump yake cewa ya tsakanin shi da ƙasar Iran kenan na munafunci ne, na cika baki ne kawai, akwai mummunan al'amarin da yake kitsa ƙarƙashin ƙasa. Tunda ka ce kayi sulhu, to kuma majalisa ta tabbatar da sulhun cewa ba za a kai hari ba, ai kamata ya ka ji daɗi, ba kamata ya ka ji bakin ciki ka ji haushi ba. To kamar yadda kuka sani dai, wannan yaƙi da aka kwashe tsawon lokaci ana yi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka, wanda ya ba wato ƙasar Yahuda ta Isra'ila dama ta ci gaba da kai mamaya zuwa Lebanon, zirin Gaza da kuma Syria. Wanda an samu rahoton cewa a zirin Gaza kaɗai ƙasar wato ita mamaya ta ƙasar Yahuda ta Isra'ila ta samu nasarar ƙwace murabba'in kilomita 1000 a cikin zirin ƙasar Falastinawa a halin yanzu. Wato hankalin ƙasar Iran ya koma ya karkata zuwa ga Amurka, ita kuma ƙasar Isra'ila tana nan ƙarƙashin ƙasa tana kai hare-hare zuwa ga bayan Allah da ke Gaza da mutanen Syria da mutanen Lebanon, wanda wannan zai zama wata babbar matsala ga ƙawancen wato ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙawayenta, wanda a halin yanzu ake ganin cewa ita wato ƙasar ta Amurka tana son ta ci gaba da kai yaƙi ne ga Iran saboda ta ci gaba da ɗauke hankalin Iran, ita kuma ƙasar Yahudawa ta ci gaba da afka mamayar ta zuwa ga wa'innan bayan Allah da ba su ji ba su gani ba, bayan Allah marasa ƙarfi a doron ƙasa. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga gabas ta tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku wannan hali da ake ciki a halin yanzu, wanda yake tabbatar da cewa Donald Trump ya ji haushin hana shi kai yaƙi zuwa ƙasar Iran duk da ya tsakaita wuta da su, tabbas akwai mummunan shirin da shi Donald Trump da ƙasar Yahudawa suke kitsawa tattare da ƙasar Iran a halin yanzu? Ku ci gaba da biyan mu domin samun update a kowane lokaci. Shin kuna ganin cewa wannan tsakaita wuta tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran za ta yi dogon shako kuma za ta haifar da ɗa mai ido? Mu da ku a comment section. Allah ya samu dace, na gode.